Kan batun fara jigilar alhazai a jihar nan. Gwamnatin jihar Zamfara ta baiwa mazauna jihar damar mallakar bindiga don magance ayyukan 'yan ta'adda. Daga ƙetare, shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce ƙasar za ta kafa wata sabuwar tashar nukiliya mai cin gajeren zango a ƙasar Belarus. Tuma da lakan labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su. Sunana Ashir Umar. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta bayyana dalilan da ya sa har kawo yanzu ba a fara jigilar alhazan jihar nan ba. Babban sakataren hukumar, Abba Muhammad Ɗanbatta, ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da manema labarai. Ya ce an samu tsaikon ne sakamakon tangarɗar na'ura daga hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa, NAHCON.
Mun dan samu tangarda ta na'ura da yanar gizo-gizo daga can ita hukumar kula da aikin hajji da umara ta tarayyar Najeriya, inda ya zamanto kamar kwana 2 ba ma iya shiga mu ga site nasu, kuma kamar da aka sani abu ne da ake amfani da yanar gizo-gizo. Wannan ne ya sa muka yi tattaki da ni da dukkan sauran, musamman kusan momo biyar da abokan aiki na, kuma muka je muka yi secretariat ma a can tare da dukkan kwamfutoci da kayan aiki. Gura ta Ubangiji, bayan tattaunawa da fahimtar halin da muke ciki, suka kuma ba da dama cikin gura ta Ubangiji a zuwa yanzu dukkan biza kusan ta mutum 1902 waɗanda muka fara wanda aka process, alhamdulillah yanzu is ready, za a iya hawanta kowane lokaci daga yanzu da nake maka magana. Haka kuma sauran ragowar bizan mu da ta rage wadda ita ba process ba, ita ma sun buɗe links din saboda garin taba taba ne wani ya shiga wani goye blocking namu daga can ba tare da ya sani ba. Kuma wani ta magana amma dai sun kasa gana ba ma cikin ƙura ta Ubangiji da taimakon Allah da taimakon ma'aikatan mu ƙwararru an gano da abin yake kuma an gyara. Dangane da tashin alhazai bakin Allah, ina mai sake mai da wannan dama sake godiya ga Allah da kuma gode musu bisa haƙuri da kasancewar dukkan motsi da suke suna cikin ibada ne a yau.
Babban sakataren hukumar jin daɗin alhazai ta Kano kenan, Abba Muhammad Ɗanbatta, yayin da yake bayani kan dalilan tsaikon da aka samu na tashin maniyatan jihar nan. Masu sharhi akan ilimi a ƙasar nan na ci gaba da bayyana halin da ɗaliban jihar nan ka iya shiga muddin gwamnatin Kano ta gaza biyan bashin da hukumar shirya jarabawa NECO ke binta. Akalla ɗaliban Kano 15,000 ne ka iya rasa rubuta jarabawar da ake shirin fara gudanarwa a gobe Litinin. Wakilinmu Ahmad Hamisu Gwale na ɗauke da rahoto akan haka.
Hukumar shirya jarabawar NECO da yi tuni ta kammala shirin fara gudanar da jarabawar a Litinin ɗin nan 27 ga watan da muke ciki a dukkanin jihohin ƙasar nan. To sai dai ɗaliban Kano kimanin 15,000 ka iya fuskantar gazar rubuta jarabawar bayan da hukumar NECO ta ce tana bin gwamnatin Kano bashin naira biliyan 1 da miliyan 500. Wannan lamari da tuni fara sanya tsoro a zukatan ɗaliban da suke shirin rubuta jarabawar, kamar yadda suke cewa.
Saboda mu 'ya'yan talakawa ne, ba 'ya'yan kowa ba. Idan tun a nan ana daƙile mu, ta za a yi mai tunanin gaba za mu karatu, kannan mu ma za su taso su karatu? Ba muna kira da gwamnati da ta taimaka ta duba harkar ilimi, a gyara harkar ilimi, don shine matsalar mu yara da matasa.
Kai da kake dagewa duk sanyi duk zafi ka zo makaranta, kai ne wanda ba za ka wannan. Gaskiya ina kira da gwamnati ta taimaka mana, ta biya mana mu mu samu mu, saboda mu ba mu da.
Kazalika masana ilimi da zamantakewar ɗan adam na ganin wannan matakin na gaza biyan kuɗin da gwamnatin Kano bata yi ba barazana ce ga ingantuwar ilimin a faɗin jihar. Dr. Idris Salisu Rogo malami ne a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, guda ne daga cikinsu masu wannan hangen.
Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da sha'anin ƙananan yara da iliminsu ya nuna cewa a jihar Kano kawai muna da yara waɗanda ba sa zuwa makaranta kusan miliyan 3, wanda ƙididdiga ta baya-bayan nan, to halin da ilimi ya shiga ciki, musamman rufe boarding schools da aka yi ba a buɗe su ba, wannan ma ya daɗa sawa abin ya daɗa ta'azzara, saboda da yawa daga cikin wayannan yara da aka tura boarding, ƙauyukansu da garuruwansu wasu babu sakandare, kuma idan har ba makarantar kwana ba, iyayensu ba su da kulawar da su iya sa su su dinga zuwa wannan makaranta mai nisa wanda aka ga, ko kuma a ɗaunayin su dinga zuwa a mota. Aka zo da kuma wannan sha'ani na rashin biyan kuɗin qualifying da kuma ya faɗuwa jarabawa qualifying, shi ma ya daɗa dukurkushe yara da yawa, wanda da yawa daga cikinsu sun zauna babu makaranta ko sun daina zuwa makaranta daga nan, wanda ba ƙaramin barazana ne ga tsaron jihar Kano da kuma walwala ta jihar Kano da kuma zamantakewa na jihar Kano.
Ko da muka tuntuɓi babbar sakatariya a hukumar ilimi ta jihar Kano, Hajiya Lauratu Ado Disu, ba mu samu ji daga gare ta ba sakamakon ƙin shiga da wayar ta yi, kuma bata ba da amsar saƙon da muka aiki mata ba. Gwamnatin jihar Kano da a baya ta bayyana ilimin jihar.
A matsayin kyauta kuma dole ga ɗaliban firamare da kuma na sakandare. To sai dai tuni ake ta bayyana gazawar gwamnatin jihar, musamman a yunkurin ɗaukar wannan mataki na tabbatar da an gudanar da ilimin kyauta kuma dole a faɗin jihar Kano. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
Ta gaida Ahmad Hamis Gwale ɗauke da wannan rahoto. Ƙungiyar ƙwararrun akantoci ta ƙasa ta ce za ta ci gaba da wayar da kan al'umma domin nazarta da kuma ƙwarewa a fannin aikin akanta da nufin bunƙasa fannin da kuma ci gaban al'umma. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, Salisu Haruna, shine bayyana hakan a jawabinsa na kama aiki a matsayin shugaban ƙungiyar jim kaɗan bayan kammala rantsar da shi.
Za mu dora kan wannan foundation, more especially ta area of training. Na so mu gani inda za mu sa members namu su dinga zuwa meetings, domin a meetings din akwai training da muke yi, so wannan zai sa ci gaba.
Ƙungiyar dai ta gabatar da kunshin sabbin shugabannin ta karo na 41, wanda za su ci gaba da jan ragamar shugabancin cibiyar bayan cikar wa'adin tsoffin shugabannin. Salisu Haruna ya bayyana cewa cibiyar a shirye take wajen ci gaba da samar da ƙwararrun akantoci waɗanda za su tallafa wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Ta waje catch them young, like yaran da suka yi JAMB wanda ba su samu admission a university ba, muna so ma wanda suka yi secondary school mu taimaka musu ta hanya su bi ta za su iya zama chartered accountant, domin din ka duba kowane shekara wanda an yi JAMB, ba dukan su na ba su admission ba, domin din ka duba history na nan arewa, that's the 19 northern states, za a ganin ba mu da kwararru akantoci. So amma la sa wannan catch them young ya sa mutane sun fara qualifying. Akwai wani seminar wanda muka kira kasuwanci da sun da kuɗi su taimaka mana ta waje training din, domin akwai wani shekara, shekaru 3 nan baya, za a gani tsakanin Jigawa, Katsina, Kano, mutane bakwai kadai na aka samu suka rubuta wannan jaraba. Amma don ka duba Lagos, suna da center waje guda shida.
Yayin taron gabatarwar, ƙungiyar ta karrama wasu mutane waɗanda suka tallafa mata a harkokin gudanar da ayyukanta, cikin sar da Alhaji Awal Abdullahi Rano, shugaban rukunin kamfanonin ko kuma kamfanin AA Rano. Ƙungiyar da ke wayar da kan al'umma kan illolin ta'ammali da wato miyagun ƙwayoyi da fataucinsu mai suna Initiative for Fight Against Drugs Abuse and Enlightenment, IFADA, ta buƙaci mahukunta da su yi doka da za ta tilasta yin gwajin shan miyagun ƙwayoyi ga ma'aurata kafin aure. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Muktar Ilyas Emedi, shi ne bayyana haka a yau yayin da ake bikin ranar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da fataucinsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware kowace ranar 26 ga watan Yuni a matsayin ranar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyin a faɗin duniya. Muktar Iliya Emeda ya ce da yawan mace-macen aure da ake samu suna da nasaba da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da wasu ma'aurata ke yi.
Waɗanda suke ta'azzara abin akwai al'umma. Because yayin da ka zuba ido baka cewa komai, dole abu ya faru. Iyaye suna da waje da suke takawa, mutanen unguwa suna da waje da suke takawa. Mafi yawancin yaran nan ko waɗanda suke shan ƙwaya nan, ƴaƴa ne, ƙanne ne, iyaye ne suke sha. So idan kowa bai tashi sai ba, gwamnati mun ga alama tana yawo karanta, ana kamawa, suna da ma'aikata, ma'aikata suna fita suna kuma duk da su ma suna da nasu lapses ɗin, amma waɗanda suke ta'azzarawa da masu shigo da ita, gwamnati tana ɗaukar wannan matakin. Sannan kuma da mu waɗanda muke cikin al'umma, shi isa ɗaya daga cikin makasudin kafa wannan ƙungiyar kenan. We concentrate, mun mai da hankali kan wayewa da kai, shi sa we are enlightening.
Shugaban ƙungiyar ta IFADA ya ƙara da cewa sakacin iyaye ne ke ƙara ta'azzara ɗabi'ar shaye-shaye ga matasan ƙasar nan.
Haɗaka da muke ta lakcoci ta malaman addini a masallatai muna yin su. Akwai kuma wanda muke targeting din matan su kansu, ƙungiyoyin mata. Mun yi wannan a jihohi da dama wanda muke waye musu da kai. Ba a kai uba ko uwa, dole ne waɗansu iyaye ba ma sa son su tattauna issue na drug abuse da 'ya'yansu, wanda babban kuskure ne, yaudarar su ake ko kuma wani dalili ne yake jan su. Ba wai hakan nan kake zuwa ka fara shan ƙwaya ko ka fara ta'amuli da ƙwaya don kawai ya maka kyau a ido ko maka, akwai wani dalili.
Muktar.
Iliya Emedi ya kuma ce dole ne a magance matsalar shaye-shaye da fatocin miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan ma damar ana son zaman lafiya mai ɗorewa. Gwamnatin jihar Zamfara ta baiwa mazauna jihar damar mallakar bindiga a wani mataki na kawo ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda da suka addabi jihar. Gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle shine ya sahale wa mazauna jihar wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Dosara ya sanya wa hannu. Tuni gwamnatin ta baiwa kwamishinan 'yan sandan jihar umarnin bayar da lasisi ga mutanen da suka cancanta a ba su damar riƙe bindiga. Jihar Zamfara dai ita ce jihar ta biyu a ƙasar nan da aka baiwa mazauna jihar damar mallakar bindiga bayan jihar Katsina da ita ma ke fama da ayyukan 'yan ta'addan. Da sai dai kuma a gefe guda masu sharhi akan al'amuran da suke da jibi da tsaro a faɗin ƙasar nan irin su Dr. Yahuza Ahmad Getso na ganin wannan mataki tamkar gwamnati ta dabawa kan wuƙa ne, domin hakan ba komai ba ne zai ƙara ba kuma zai ƙara ba illa wato illa azaruruwar ta'addanci.
Matsala ta farko da za a samu shine masu shigo da makaman nan daga ƙasashen da ake shigo da su, an ba su dama na su shigo da makaman su riƙa sayar da su cikin farashi kankani na 300,000, 200,000. So wanda bai cancanta ba, wanda ba a bashi ba APC, yana da bai da gwamnati, yana da kuɗin da zai sayar da masara ko dawa ya sayi bindiga. Na biyu, jami'an tsaro waɗanda suke bar gurbi marasa kishi, waɗanda suka daɗe suna wahalar da tsarin yunkurin samar da tsaro da ake yi, sun samu wata kafa wacce za su rinka wato sato bindigu a ma'adanai, rumbuna na ajiyar makamai, domin su zo su rinka sai da su yadda suka ga dama.
Su ma dai fararen hula a jihar ta Zamfara sun fara bayyana mabambantan ra'ayoyi kan wannan hukunci da gwamnati ta yanke na ba da umarnin mallakar bindiga don kare kai.
E to gaskiya abin da muka kalli wannan sanarwa, kamar za mu ce ta zo daidai da lokaci, duba da cewa ba jihar ɗaya ce ta fara aiwatar da wanga tsari ba. Jihar Katsina ta aiwatar da shi watanni da na gabata, kuma an soma samun sauƙi ga al'amuran, al'amura sun yi ƙasa bisa ga yadda suke da a jihar Katsina. So lafa wasu a jihar Katsina sai ya ƙara rura wutar su a jihar Zamfara, wanda da yadda abun yake a da yanzu ya lunka kusan su uku bisa ga yadda yake a da. So sannan ga dukkan alamu gwamnati ta ga al'amarin a ɓangaren da ya dosa. So muddin ba a taimaka ma al'umma ba da ba su wannan dama ba ta samun lasisin mallakar bindiga, to ba mu san inda za mu ba. Domin matsalar da ke faruwa yanzu, kaga lokacin damuna ya suma, lokacin rani ma jami'an tsaro ba ko ina suka iya shiga ba, ba ko wani ƙauye suka iya cimmawa ba su kai ma ɗauki lokacin da an kai musu wannan hari, saboda ƙauyuka cikin daji su wasu ba su ma da hanyar mota. To idan da a ce su waɗannan mazauna ƙauyukan suna da makamansu da gwamnati ta yarje masu, so tabbas waɗannan 'yan bindiga ba za su ma tunkari waɗannan ƙauyukan nasu ba. Akwai ƙauyuka da zaka cimmawa cikin dokar daji wanda suna da ƙungiya ta 'yan sakai sama da ɗan sakai 100, suna da bindigoginsu, suna kare ƙauyukansu. To idan ka je zaka ji an ce waɗannan ƙauyukan sun shekara guda, shekara biyu, barayi sai dai su gitta ta can nesa su wuce in za su kai ma wani ƙauye hari, saboda tsoron waɗannan 'yan sakan da ke tare da wa makamai a hannunsu. To yanzu jin cewa kowa ya mallaki makami a kowane ƙauye ko birni ko gari, to ina da tabbacin tsoro zai ƙara yawaita cikin zukatan su waɗannan 'yan bindigar da ka ƙoƙarin tada zaune tsaye. Sannan ga labarin ma da nika so in ƙara ma da shi, sun ƙara sun fi jin tsoron wato bindiga ta 'yan sa kai, saboda muna kiranta da bindiga mai fulogi. Fulog wanga na mashin shi aka sa mata a matsayin albarushi. To muddin an ka halbi mutum da ita, ba wai maganar ta shiga ta kashe, a'a, akwai wadda ma raba mutum ta kai biyu. To su 'yan sa kan su shi abun da sun ka mallaka, su kuma sun mallaki bindiga wadda ta bature, to suna jin matuƙa tsoron wannan bindiga ta fulogo. So kaga yanzu sanin cewa gwamnati ba kowa dama, to zai karya lagon su kuma zai sa masu tsoro na masu hito daga inda suke su rinka kawo ma ƙauyuka hari suna masu cin kashi.
Yanzu kana ganin wannan sanarwar da gwamnati ta fitar zai kawo ƙarshen hare-hare kenan?
So.
Kamar yadda nace maka, ya ba da nasara, an ga kwalliya ta suma biyan kuɗin sabulu a jihar Katsina. So kaga da ta fara biyan kuɗin sabulu a jihar Katsina, sun kaga jihar Katsina ta musu tsauri yanzu. Shine.
Ambasada Sunusi Gusau kenan, guda daga cikin jagororin ƙungiyoyin fararen hula a jihar Zamfara. Yanzu dai ya iya cewa tura ta kai bango, kamar yadda masana ke ba da jawabi cewa inda gwamnatocin jihohi suka fara bayar da umarnin a mallaki bindiga domin kare kai. To, ana sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet a premierradio.ng, ko ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da kuma TikTok a Premier Radio 200.7 FM. To madalla, sunana Ashir Umar nake ci gaba da karanto muku labaran a daidai wannan lokaci. Za ma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na Facebook. Rahotanni daga jihar Kaduna sun tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga sun kashe babban malamin ɗariƙar Katolika na kwalejin fasaha ta jihar Kaduna, Reverend Bitrus Borogo, a gonarsa da ke hanyar garin Kaciya. Shugaban ɗariƙar Katolika a jihar Kaduna, Reverend Christian Emmanuel, shine ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai ɗazu-ɗazun nan. A cewar Reverend Emmanuel, 'yan bindigar sun kashe faston ne a gonarsa da ke hanyar Kaduna zuwa Kaciya a yammacin jiya Asabar. To sai dai kuma, kamar yadda jaridar Guardian ta rawaito, da aka tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar ta Kaduna, DSP Muhammad Jalige, kan lamarin, ya ce yanzu suna ci gaba da bincike. Hukumar yaƙi da sha da kuma fatocin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA reshen jihar Nasarawa ta ce ta samu nasarar ƙwace kimanin kilogiram 251 na miyagun ƙwayoyi a jihar. Kwamandan hukumar a jihar ta Nasarawa, Peter Onche Ododu, shi ne sanar da haka a jawabinsa a lokacin da yake gana ta musamman da manema labarai a shalkwatar hukumar da ke birnin Lafiyar jihar Nasarawar. Ya ce hukumar ta kuma cafke masu fatocin ƙwayoyin sama da 240 daga watan Janairu zuwa Yunin wannan shekara da muke ciki, kuma waɗanda aka kama sun ƙunshi maza 235 da kuma mata 5. Kwamandan ya ƙara da cewa kawo yanzu hukumar ta kuma gabatar da mutum 37 daga cikin waɗanda aka kamo a gaban kotu, inda ake ci gaba da shari'a a kansu. Ya bayyana cewa babu shakka ɗaya daga cikin muhimman nasarori da suka samu kawo yanzu ita ce ta kamo wani babban mai fatocin hodar iblis da aka fi sani da koken a wani otal da ke birnin Lafiya a Nasarawar. Mataimakin shugaban ƙasa, Farfesa Yemi Osinbajo, ya ce duk da rashin nasara da ya yi a zaɓen fidda gwanin da wato ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, hakan ba zai sa ya daina harkokin siyasa ba. Kamar yadda kafar labarai ta Arise News ta rawaito, Osinbajo ya kara da cewa a halin yanzu zai ci gaba da fafutukar son ganin Najeriya ta inganta. A yayin da jam'iyya mai mulki ta APC ta gudanar da zaɓen fidda gwani a watan jiya, wanda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya lashe, mataimakin na shugaban ƙasa ya zo na uku da ƙuri'u. Yanzu kuwa sai ɓangaren wasanni, inda ɗan wasan gaba na ƙasa Najeriya Taiwo Awoniyi ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta ƙasar Birtaniya akan kuɗi fam miliyan 17. Dan wasan ya kuma sanya hannu a kwantiragin shekaru 5 domin kasancewa cikin 'yan wasan da za su buga gasar Premier ta ƙasar ta Ingila. Wakilin fagen wasanni Ahmad Hamisu Gwali na ɗauke da ci gaban rahoton da ma wasu wato labaran wasannin.
Dan wasan da yi ya koma ƙungiyar da za ta buga gasar Firimiya ta ƙasar Ingila tun bayan shafa shekaru da dama ba tare da ta kasance a gasar ba. Haka kuma dan wasa Taiwo Awoniyi, wanda a kakar wasannin da ta gabata ya kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Union Berlin da ke ƙasar Jamus, inda ya zira kwallaye 20 a wasanni 43 da ya fafata a ƙungiyar da ta buga gasar Bundesliga ta kakar wasannin shekarar 2021-2022 da aka kammala.
A wani labarin kuma, kamfanin shirya gasar Firimiya ta ƙasa LMC ya sanar da korar shugaban gudanarwar Kano Pillars, Alhaji Siraja Shu'aibu Yahaya Jambul, daga gasar baki ɗaya. Wannan dai na zuwa ne bayan zarginsa da naushin mataimakin alƙalin wasa a yayin karawar da Pillars ta yi da Dakkada FC a kwanton wasa mako na 31 na gasar NPFL, wasan da ya gudana a filin wasa na Sani Abacha. Kan haka ne mai magana da yawan ƙungiyar ta Kano Pillars, Rilwan Idris Malikawa Garu, ya magantu dangane da wannan batu kamar haka.
Daga cikin hukuncen da hukumar wasan ƙwallon kafan ta Premier ta ƙasa ta aiko wa ƙungiyar ta Kano Pillars a rubuce shine cewar bisa rahotanni da bayanai da ta samu na wani abu da shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar Alhaji Siraji Shaibu ya gudanar, yanzu haka hukumar ta ɗauki mataki na cewar ta dakatar da shi ko korarsa daga shiga dukkan wani al'amari da ya shafi harkokin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta Premier ta ƙasa. Sannan kuma ta gargaɗi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars cewa daga yanzu idan ta sake aikata wani laifi za ta ƙwace mata maki guda biyu daga cikin makin da take da shi. Amma dai zuwa yanzu an bar wasan Kano Pillars da Kada matsayin Pillars ta samu nasara da ci 1-0, an bar mata maki 3. Sannan kuma an gargaɗe ta cewa ba ma wannan makin biyu ba, akwai ɗaurin ɓoye da aka yi na cewa dama akwai wani gargaɗi da aka yi mata na cewa in ta sake laifi za a ƙwace wasu maki 3 da take da shi daga cikin makin da take da shi a halin yanzu. Na haka yanzu bashin maki 5 ake binta idan har ko 'yan wasanta ko jami'anta ko mai ruwa da tsaki da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Kano Pillars zai ci zarafin alƙalin wasa ko ya karya wata doka lokacin da ake gudanar da wasannin Premier a filin wasa na Sani Abacha a gasar da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Kano Pillars take bugawa.
Haka zalika, kamfanin na LMC ya ci tare ƙungiyar naira miliyan 2 baya ga yiwuwar ƙwace mata maki 2 a gaba da zarar irin haka ta sake kasancewa a wasanninta na gaba. Idan muka dawo nan gida Kano, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sharaɗa United ta samu nasarar kaiwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar Kano Municipal Ahlan Cup. Hakan ya biyo bayan doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Karota a bugun da kai sai mai tsaron gida bayan tashi wasan kowace ƙungiya na nema. Sai dai Sharaɗa United ta samu nasara da ci 9-8 a bugun da kai sai mai tsaron gida. Yanzu haka ne ƙungiyar ta Sharaɗa United na jiran wanda za ta fafata a wasa na gaba da zarar an kammala sauran wasannin da suka rage. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
To a gaida Ahmad Hamisu Gwale daga teburin wasannin Premier. Wanda daga nan ne kuma za mu tsallaka ƙetare, inda shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce ƙasarsa na sa ran nan da watanni 2 za ta kafa wata sabuwar tashar nukiliya mai cin gajeren zango a ƙasar Belarus da ke kawance da ita. A cewar shugaba Putin, makamin Iskander M na da ƙarfin ɗaukar ƙananan makamai da kuma manya da za su ci kilomita aƙalla 500. Da yake bayani, Putin ya ce ƙasarsa za ta taimaka wa Belarus wajen haɓaka jiragen yaƙinta, musamman ƙirar Su-25. Ana ci gaba da zaman doya da manja dai tsakanin Rasha da kuma ƙasashen yammacin duniya tun bayan kutsen da Rashar ta yi a ƙasar Ukraine. To ƙarshen labaran kenan, yanzu kuwa sai tashin kanunsu. To a cikin labaran kun ji cewa hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta bayyana makasudin samun tsaiko kan batun fara jigilar alhazai a jihar nan. Haka kuma gwamnatin jihar Zamfara ta baiwa mazauna jihar damar mallakar bindiga don magance ayyukan 'yan ta'adda. Daga ƙetare, shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce ƙasarsa za ta kafa sabuwar tashar nukiliya mai cin gajeren zango a ƙasar Belarus. A madadin kowa da kowa, musamman Ammar Wakili Shanunu da ya taimaka wajen kammaluwar labaran, sai Kabir Bello Tukur da ya sada na da ku, suna na Ashir Umar da ke cewa sai an ku.